Sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Dan Al'umma. Shirin Dan Al'umma shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta dukkanin tarayyar Afirka da kuma ƙasa Najeriya, ƙasa 56 da ke kallon mu a wannan tasha, muke cewa yau za mu kawo muku wani babban bako a gwarzo wanda yake faɗi tashi musamman ta fuskar aiwatar da abubuwan alkhairi musamman ga al'umma. Ku biyo mu domin ku ga waye wannan. To sarki, masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma irin rawar da kake takawa musamman a wannan jiha da kuma tarayyar Najeriya.
Masu kallon mu, sunana Alhaji Ndanusa Yunusa Yakubu. Ni haihahen Lafiyaji ne a Kwara State. Ina nan garin yanzu ina ganin kusan shekara 40 kenan. So, har na zama sarkin Nufawan Katsina.
To gashi ka ce an haife ka a Kwara, kuma gashi kai ne sarkin Nufa a jihar Katsina.
Haka.
A wannan abu zai zama kamar ya yake ga al'umma. Ya aka ka zama sarkin Nufa?
Kaga taka rawa da abubuwan da mutum yake yi a gari shi yake sa a maida shi dan gari. Da aka zo aka ga abubuwan da nake cikin gari, ga al'umma kuma ga mutane na, shine mai martaba Sarkin Katsina ya ga cewa, Dr. Aminu Kabir Usman ya ga cewa to ya kamata a jawo ni ciki, a bani ɓangaren mutane na in riƙa mulkin su. Ko meye ne za su yi, ko fada ne, ko murna ne, ko wani abu ne, ya zama na cewa to ni ne zan kawo wannan. In ma akwai wani abu wanda ƙarfi na bai iya ɗauka, sai dai in je fada. Amma alhamdulillah, tun da aka bani wannan matsayin kusan shekara 11 yanzu, Yes, ba abun da na fasa.
11. Fasa.
Eh.
So gashi an baka sarkin Nufa, amma kakan tafiyar da lamuranka a bisa ga kowane ɗan adam wanda yake zaune a garin Katsina da kuma wanda ke faɗin tarayyar Afirka da gida Najeriya. Me ya baka sha'awa ko me ya sa ka ƙudiri ka yi abubuwa wanda za su yi amfani al'umma?
To za ga cewa idan mutum kana so kai a kalle ka maida ka ɗan gida, dole ne ka kiyaye wani abu, shine irin huddan da za ka riƙa yi. Duk abin da aka ce ba a so a gari, kai maka ka guje shi. Kuma za a ga cewa to yawancin mutane abin da yake sa a gane ce a maida a ce to kai dai ba namu ba ne ba, halaye ne. Halayen sun ya sha bamban da abin da ake so a gari, ko na banza ko haka nan. Amma za a ga cewa Katsina yana da wani abu, ba kamar sauran garuruwa ba ne ba ko kuma sauran wurare. Katsina ne kadai garin da za ka je wanda ba bambancin 'yan gari da bako. Za a ga cewa inda ka ga gidan Okonko, nan za ka ga gidan Ibrahim, kuma za ka ga cewa to kusa da shi akwai Adebayo nan wurin. To ya me zai kawo this? Za a ga cewa to abun ya bani sha'awa, har ma muka zo muka ce to irin wannan ya kamata a koya da shi ko ina. Irin abun da yake kawo matsala nan kasan yanzu shine rashin wannan abun. Kowa ina gani inda yake ba gida ba ne ba. To da zaran ka san cewa inda kake gida ne, to jaran zamanka dole ne ka san cewa to ai ya bai kamata yi abin da zai saba da al'adunsu da abubuwan da suke so ba.
To sarki, mun so mu ji shin menene kuke gudanarwa ga al'umma har wannan sarauta ta tabbata gare ku?
Eh, za ga cewa to akwai abubuwa da dama ban ya mantawa. Ina wani ƙungiya wanda ake kira Rotary. Ta wannan hanyar, ta wannan Rotary din, na yi abubuwa da dama wanda za a iya cewa a zo a gani. Banda wannan kuma, za a ga cewa yana da gidan abinci. Wannan gidan abincin ya ina taimaka ma mutane da dama. Za a ga cewa to muna da foundation wannan gidan abincin wanda muke taimaka ma mata wanda ba su da mijinsu suka rasu, ko kuma yara wanda iyayensu ba sa nan. To muna ɗaukan nauyinsu da sauransu haka nan. To wannan kuma duk abin da kake yi, kar ka ɗauka cewa mutane ba su gani. Irin wannan ko abubuwan shine aka kai ma Mai Martaba cewa to wannan dai gaskiya yana taimaka ma al'umma. Kuma mutane na kuma suka ce to ai a zo su za su bani goyon baya, Mai Martaba ya bani sarauta, su kuma su mara ban baya a ta yi da wannan al'amarin, tun da ba wanda ya taba yin Sarkin Nufawa a Katsina sai ni.
Kai ne na ɗaya.
Ni ne na farko.
Na'am. To a game da harkokin sarakuna da kuma ku masu faɗi a ji a cikin al'umma, kusan yanayin da al'ummar jihar Katsina ka faɗi suke da da yanzu ba ɗaya ba ne. A menene ya jaza aka shiga ruɗani har irin wannan abubuwa suke faruwa, musamman na rashin zaman lafiya a al'umma?
Na sha gama mutane, za ga cewa to aka nan da muke taye da al'amuranmu nan arewa ba dai ba ne ba da sauran wurare. To da zaran aka guje wannan masu kashe wutan, za ga cewa dole ne a samu matsala.
Kamar ya?
Abin da nike nihi, za ga cewa to yawancin shawarwari da sauransu haka nan na masu faɗi aji, ina nihin iyayen kasa, za ga cewa wannan siyasan da muke yi yanzu bai ba da dama iyayen kasa su yi magana inda ya kamata ba. Wanda yake so ya magana, tsoro yake ji, don kara ce ko yana ba da goyon baya ga wasu ne kuma ina bata wasu. Wannan rashin ba su dama na kansu su yi abin da ya kamata, su yi magana duk lokacin da ya kamata, ba ta tana jin tsoron wani zai zo ya ce ya kawo maganar siyasa ciki ba.
To na fahimce ka, kana so a ba masu sarautar gargajiya.
Na Da za ka ce to yanzu misali, Mai Martaba ya magana ya ce to wani abin da ka yi ba ka yi daidai ba. Da zaran aka zawo kuma sai a zo a bashi wani fasara daban, a ce ko yana goyon bayan wani ɗan siyasa ne ko ba haka ba ne ba. Za a ga cewa maganan da za su yi, ai wannan abin ba yau ya fara ba. Na sha gani wasu a kama yara wanda 'yan siyasa ne, a kama su a kai su ga hukuma, a dawo kuma a ce to ai ba haka ba ne ba. Iyayen kasa kuma a dawo a ta musu irin
Ƙasa haka.
To kaga kowa ya ja bakin shi ce to a gani ya za a yi. Amma da zaran an ba su wannan daman din da ya kamata a yi magana, a yi magana ba ta jin tsoron ko wani disin. Wasu ya sarakunan mu yanzu ba za su iya ce komai ba.
Ko da abu na faruwa.
Ko wani abu yana faruwa, suna tsoron cewa to kar abu ya jawo masu abin da za a gani kamar ta siyasa suke yi. So wannan ina cikin abin da nike gani, in ba an ba su wannan a fita daga cikin zargin cewa suna siyasa ba, a ba su dama, saboda su ne 'yan kashe wuta. Mun san juna, mun san kowaye ne cikin unguwa, mun san bata garin, mun san na kirkin. Da zaran an ce to mai gari ya ce to wani dai ban son sha kasana, kuma ya zauna, to wa zai zo ya kawo wani rudani ko wani abu?
To Sarkin Nufa, akwai wani shiri da kuke da shi ko kuka yi a majalisa ta ku ta sarauta wajen ganin cewa irin wannan martabai ta dawo Halin yanzu?
Eh, kasan mu muna taimaka ma iyayenmu ne, kuma iyaka abin da za mu yi, abin da suka gaya mana shine mu riƙa wa'azi ga wanda muke jagora kullum, duk abin da zai kawo fitina mu guje shi. To wannan shine dai yanzu muka ga cewa to shine muke yi. Amma ina ba da shawara da gaggawa a kafa doka ko kuma a kafa kwamiti wanda su kaɗai ne za su iya, in wani abu ya faru ko ga iyayenmu, cewa ko wani magana suka yi ko wani abu ne, a kafa gwamnati za su zo su ce to wani kaza, ai a ta masu horo, irin hura masu wuta. Saboda yanzu kaga sarakuna suna ƙarƙashin local government ne, suna iya cewa local government dakatar da wani kare je ko'ina, ya zauna ba abin da zai yi.
Shi yasa magana ba ta
Kaga magana bai hiduwa sun da su gaba su.
A shi kan shi zama da kuke da shi akan al'umma, musamman ku masu faɗi a ne, don inda mutum yake mulki zai zama cewa yana jagoranci ne na jama'a, kuma zai iya faɗin wani abu wanda za a iya isar da shi a wannan al'umma. So akwai yiwuwar taimakon al'umma ta fuskar wannan abubuwa da kuke yi. So wane bagire kuka bi ko kuma wane tsari kuka bi na ganin cewa mutanen ɓangaren ka da mutanen jiha an samu daidaituwa kuma an zauna lafiya?
Ita ga cewa cikin abin da muke yi shine kiran juna kowane lokaci, mu taimaka juna wa'azi cewa to gashi gashi gashi. Ba kamar yanzu kaga abin da yake kawo matsala a kasan nan shine na ce rashin gani cewa to mu 'yan Najeriya ne. Da za mu kawo bambancin addini ko
wani akidanci,
akidanci, za a ga cewa to wallahi za mu zauna lafiya. Saboda za a ga cewa to haka nan da na ce a Katsina fa, ina kawo wannan misalin kullum, ba wani bambanci. Da Najeriya za mu zo mu kauce magana cewa ni Inyamuri ne, wannan Bayarabe ne, wannan Hausawa ne, wallahi za mu zauna lafiya. Wannan ai Krista ce, wannan Musulmi ne.
Tunda ƙasa ɗaya
Tun da ƙasa ce dai ce, ko me aka yi, duk abin duk inda ka ga cewa to ya kamata ka ba da gudunmuwa wanda za a taimaka ma al'umma, ka zo ka yi. Gidan da inda kake nan ne gida.
Ce abu za a ce ɗan
To dan Najeriya ne, ba za a ce Inyamuri ne.
To. Haka yan ba ne ya.
To za ka cewa to dole ne mun kawo mu zo mu zauna mu gaya wannan tsarin zai kawo ci gaba. Gaskiya ko ma magana za mu ta yi daga yau zuwa gobe sai an samu matsala.
To ta fuskar sama ma jama'a lafiya da kuma maido muradun al'umma, kusan gwamnati ta tarayya ta yunkura wajen yin wasu abubuwa wanda za su kawo ma al'umma ci gaba, amma wasu 'yan kaɗan sun hana ruwa gudu. A wannan tsari da ake yi da kuma wannan abubuwa a cikin al'umma, akwai wani mataki da kuke ɗauka ko kuma wani tsari naku na manyan ƙasa wanda kuke wayar da kan al'umma ko kuma wayar da kan gwamnati kan bisa ga wasu abubuwa da ke shige da hice?
Gaskiya ka kawo man magana inda yake man kaikai. Za ga cewa to mu a ɓangaren mu na sarakuna wanda ba na gari ba wanda aka yi ire-irenmu, kamar sarkin Yamurai ne, sarkin Yarbawa ne, yanzu muka kafa ƙungiya na Najeriya gabaki ɗaya inda za mu zauna mu ga to can kudu ko Hausawan da yake can, ta ina ne za ku taimaka ma Najeriya da abubuwan da yake faruwa ɗin nan. Nan arewa ya kuke gani, me ne ya kamata a yi wanda zai kawo zaman lahiya? Can wajen Iyamurai kuma, Hausawa da Yarbawa da wanda suke wurin, aka muka yi mun kafa ƙungiya yanzu, wanda kungiyan yanzu muke mun samu rajista, yanzu muna zama kanmu don mu kawo ya za mu taimaka ma al'umma Mu ga cewa mun fita cikin wannan bakaran, wannan matsalan da muke ciki. Gaskiya kasanmu yanzu yana bukatan mu zauna mu ga to ya wannan da wannan da wancan za su zauna ba tare da cewa ana zargin wani ko kuma ana ta tunanin wannan zai cuce ni ba.
Gaskiya ne. To idan aka yi maganar shiyar kudu da kuma maso arewa ko ta yammaci ko kuma arewar ta tsakiya, so sai mu ga cewa matasa sukan bi a wannan jihohi ko kuma a ce kudu din domin neman wasu sana'o'i, musamman mutanenmu da ke nan. So kuma mutanen kudu sukan zo nan, kuma kwanakin baya ana magana cewa a raba ƙasa. To kana ga irin wannan abun me zai haifar da shi?
Maganan za a raba kasa, duk wanda yake wannan maganan bata lokacinsa ne. Za ga cewa mun riga mun shiga jini juna da yawa. Hausawa sun aure Bayarabe, Bayarabe sun aure Iyamurai, mu kuma ga mu nan dukkan mu muna nan. To za ga cewa ni nan matana Bayarabiya ce. To ya za a yi? Dukan mu mun riga mun zama ɗaya. Wannan ya aure, to ya za a yi? To yayanmu ya suke so su yi? Abun da yake kawo wannan matsalar, ina gani wannan siyasan da muka shiga, ba mu kawo, mun dai shiga siyasa, amma ba mu kawo hanyar da siyasan ba zai kawo rabuwan kasa ƙauna ba. Saboda za a ga cewa yawancin matasan da suke rikicin yara ne wanda abubuwan da ya kamata a taimaka musu da shi bai kai ga su ba saboda siyasa. Yanzu misali, ana so a ba da irin tallafin da ake ba da ɗin nan, za a ce wani in ba yana cikin wannan siyasa ba, party ba, ba a bashi. Kuma ya ga dan wanshi an bashi. Don Allah, ya wannan jin haushin wani da wani ba zai kawo matsala ba? Ya kamata gwamnati in za su yi abu a daina ganin cewa wannan ai wannan dai ya cancanta kuma dan Najeriya ne, ai me ba a zuwa ce to ai wani dai, ai saboda yana tare da wani ko kuma yana tare da wani shine zai kawo, zai sa a taimaka mashi. A'a, wanda ya cancanta a taimaka mai, wanda bai yi ba ya san cewa to ƙoƙarin shi bai kai ba. Kaga ba zai fada ba, saboda ya san dama bai cancanta ba kuma bai kai ba. To wannan ya kamata a duba wannan ɓangaren. Duk wanda za su je nema, muna maganan cewa noma, ai muna da matasa isasshe wanda za su iya shiga daji su yi noma. Za a ga cewa da iyayenmu akwai wani abun da ake kira irin wani da wani mu je mu ta ya taimakon juna ɗin nan da ake yi da, me ake kiran shi ma, irin wani da wani sai mu hadu mu je mu taimaka maka gonanka, gobe su kuma su je su yi. Na manta.
Mutanen da sukan samu
Sukan samu irin wannan. Ka gan ka dan samu kuɗi taimako, akwai gona, in mun hadu mun je mun yi wannan, aba in aka yi wannan shekara, shekara mai zuwa ba ƙaramin abu za a samu ba. Inda ake wani guje-guje wanda a je a yi, a zo a taimaka ga cewa me yasa suna gudu su ta yi neman a wani wuri. In da ya zama dole to za a yi, amma ai akwai ayyukan da dama wanda za a yi nan a developing mu na sa yaranmu su ma su yi. Can kudu ma za a ga cewa to in za su zo nan wani abu yake kawo su, a duba ta ina ne za a taimaka a disin.
Ba ka ganin Wannan abubuwa da ke faruwa musamman ga matasa, kila laifin ire-iren ku ne, kila sun ƙi buɗe irin wa'annan abubuwa da su matasa za su amfana har ya hana su tafiya kudu ko su je neman kuɗi, har yaro ya samu kila ɓata gari su ɓata shi ta wannan fuskar. Ba ka ganin akwai laifin manya-manya da kuma sarakuna da masu hannu da shuni cikin al'amarin?
Ai da zufa na ga maka, ko shawara za a ba da Kowa yana tsoro me zai ce.
Gaskiya ne.
Na yi wannan magana ba tare da cewa ina disin ba ne ba. Inda muna so mu kare kanmu kuma mu gyara kasa, dole ne mu kawo maganan gaskiya cikin al'amarinmu.
Gaskiya ne.
A yawancin abubuwa yanzu bai faɗuwa. Mun san abin da yake kawo matsala, kowa ya san abin da yake ciki, amma bai faɗuwa.
To
Rashin faɗuwa din shine yake kawo matsala. Yanzu akwai maganganu wanda ni zan iya yi, amma yayanmu ba za su iya yi ba.
Gaskiya ne.
Da sun yi wannan maganan ya zama wani abu.
Kila su ta kujerar zama.
To, wa ke son wulakanci? Saboda ana so a kare kasa, a jawo maka wani fitina wanda bai
To a nan kana ganin cewa siyasa ce ta rikita al'amura har wannan al'amari ya faru.
kai a kawo ba.
So akwai yiwuwar ita siyasa tun lokacin annabawa an yadda da ita siyasa, kuma musulunci ya yadda da a shiga siyasa. To amma ta fuskar da ake yin ta bebe ake yin ta. Ya za a yi a dawo daidai?
Cikin abin da za a yi a dawo daidai shine na ce to sarakunanmu a ware su daga wajen maganan cewa suna ƙarƙashin gwamnati. Da an ware su, duk wanda bai yi daidai ba a ƙasa an sani, wane ba ka yi daidai ba, kai ma ka gani, to ba za mu maida ka ba. Ya zauna.
Gaskiya ne.
Dole ne wanda zai taimaka ma al'umma ya fito ya ce to ai in ba ka yi daidai ba, ba ka yi daidai ba, ba maida ka. Wani bai yi daidai ba, kaza kaza ne. Kaga wannan za a samu saukin abubuwan da yake faruwa. Amma wani ya riga ya ginu, ba wanda zai zo ya taba shi.
Bai taɓuwa.
Bai tabuwa. Ko magana aka yi, ko kashe mutum ya yi, ba abin da zai faru, sai dai a je kotu a dawo. To ina wannan magana? Saboda haka gaskiya al'amarinmu yana bukatan gyara. Kuma za a ga cewa abubuwan da yake faruwa abin mamaki, ba Najeriya kaɗai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ko ina ina bukatan serious
To abin ya karaɗe Dukkan tarayyar Afirka kenan.
attention.
Kusan inda ka zagaya za ka ga cewa ana wannan. Kamar lokacin da muka je ƙasar Nijar, sai na rinka tunanin Najeriya. So matsalolin sai na ji irin namu ne. To sai nake tunanin duka Afirka ne kenan. To ya kamata ku yi ƙungiya wadda za ta karaɗe Afirka gaba ɗaya don a samu daidaituwa.
In sauran suna da matsala, ba hada su da Najeriya. Najeriya abun da yake kawo mana matsala, muna da yawa kuma ba mu kai yawan da muke ta gani cewa muna da yawa ba. Muna da yawan China ne? Ya suke? In dai addini ne, guda biyu ne muka yarda da shi a Najeriya. China suna da guda nawa?
Lallai ba su.
To, ba su kirguwa.
Gaskiya ne.
Ni abin da nake cewa, wayanda muka sa gaba ya kamata su zo su san ciwon kansu. In ba su so gobe suna tahiya ana je ana hana su ko yayansu, yanzu ya kamata a kawo gyara. Yanzu ya kamata a kawo gyara. In ba haka ba, yanzu ba ana cewa to wasu ana hana su yawo ba, kuma ana disin, to za a bi mutane gida-gida ba mu bi sannu ba. Kuma in wannan ya faru, to ya kenan?
To sarki, idan muka dawo ta fuskar tsaro a gurguje, shi tsaro ya ta'allaka ga masu hannu da shuni da kuma ita gwamnati da masarakuna. Akwai yiwuwar ragowar samun shi tsaro kamar yadda aka fuskanta a ƙalubale na kwanakin baya, an samu ragowa. So ya za a yi martaba ko kuma shi baƙauye wanda yake a cikin karkara ya ƙara samun sukuni bisa ga tunaninku na sarari?
Najeriya fa bai
Batun noma ba su da
ba su da tunanin yi. In yau ake so wannan abun ya kare.
Na ga maka ba za ma wannan kamar ba taba yi ba ne ba. Su kwana-kwana din masu kashe wutan an san su. A tambaye yayan kasa ya za a cima wannan abun more, za a ga cewa za a samu sauƙi. Su din ne za a zauna da su. Da aka samu matsala na polio, aka ce to ya za a yi a Najeriya? Aka ba da shawara a kira iyayen kasa. To yanzu maganan polio bai zama to ai gashi nan.
End of polio.
To.
Ta zo ƙarshe ke.
Yanzu muna zero. Wannan abin da yake faruwa kuma, da an kira su an sa abin da za a yi a kan shi.
To kana ga idan gwamnati ko ta waiwayi masu sarakuna, wato za a kawo ƙarshen dukkan wa'annan ta'addanci da ake?
In aka waiwaye su, in suka ba da shawara aka ɗauka ba.
To amma in ba ɗauka ba?
In ba ɗauka ba, to ya za Ana nan ruwa, saboda na tabbatar baka cewa da zaran an kira su an ce to ya za a yi ga maganin wannan abun, wallahi wannan abun bai kai sati ɗaya.
Ana nan ruwa. To masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Alhaji Dainusa, Sarkin Nufawan Katsina, kuma da kare wanda yake faɗa a ji musamman a tarayyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Indainusa. Za ka yi ma masu kallon mu kira ko shawara musamman ga faɗin tarayyar Afirka, yanda ake so a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma abu ya cimma tura.
To masu kallon mu, mun gode, amma wannan abubuwan da yake faruwa naku ne, namu ne, nashi ne, na kowa ne. Ya za mu ci ma abun mu samu nasara ina hannunmu gabaki da. Allah shi taimaka.
To mun gode. To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma ni jagoran shirin Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.